Ku masu kallon mu, masu sauraron mu, yau game da jaruma celebrity wadda duniya ta santa kuma take yayi. Da farko ki ga masu kallon ki sunan ki.
To, da farko dai suna na Fauziya Salisu, amma ana kira na da Baby.
Fauziya, me ya ja ra'ayin kike son ki harkar fim?
To, gaskiya dai ina sha'awa kuma ina matuƙar so saboda ina matuƙar ƙaunar Kannywood.
To amma ga shawara guda ɗaya.
To.
Kin san aka ce yawanci wasu ga ki kina da ƙarancin shekaru ko ba haka ba, kina son ki ce a harkar fim akwai mai shekaru kamar naki ko kuma babu?
To, gaskiya dai ba na ce ba, amma ni dai ina tunanin ina buƙata.
Kin girmi Maryam Yahaya ko ta girme ki?
Gaskiya ina tunanin za ta iya girmata saboda ni yanzu ban fi shekara 19 ba. Gaskiya ban fi 20 ba.
Shekara 19 zuwa 20.
Eh.
Gaba ɗaya shekarunki. To amma kuma me maƙasudin son ki harkar fim?
Gaskiya ina sha'awa sosai saboda yana matuƙar bani nishaɗi kuma ina sha'awa sosai.
A cikin jaruman nan na fim, waye kika taɓa haɗuwa da shi?
Eh, to gaskiya wanda muka fara haɗuwa da shi shine Kalabaru.
Na cikin a duniya kenan.
Yawwa, sai ɗan mama. Sai yaron malam. Ina dai tunanin wanda muka taɓa haɗuwa da su dai face to face gaskiya.
To a wajen fim kuka haɗu da su ko ziyara kika kai musu?
A'a, gaskiya layin kakanni na mun je wani biki, to haka dai muna kwance ake maganar ga Asasu, ga Asasu, to ban ɗau abin serious ba haka. To kai muna fita sai muka gan shi, to mun ɗauka haka dai kamar ba zai mana magana ba. To sai muka wuce kamar za mu anso caji, bayan mun dawo mun je sai ake tambayar mu kun mai magana, sai ce a gaskiya kamar mun mai magana kamar haka zai ɗan ba zai ɗauki abin magana serious ba. Sai ya ce to ni in ba za su yi mini magana ba, ni bara na je sai na gabatar da ni a gurin shi. To ina zuwa dai muka gaisa, nake cewa mu a Gwarzo muke kaza kaza dai, da haka ina supporter nashi. Sai ce mu zauna. To bayan mun zauna sai nake cewa don Allah ko zan samu contact nasa, ya ɗauka ya bani. To haka dai muna magana da shi sosai da sosai. Na ji daɗi saboda gaskiya ba shi da wulaƙanci. So da yawa ana cewa ƴan Kannywood suna da girman kai ko wani abu, a'a. Sai ka zauna da mutum tukuna za ka fuskanci yaya halin
abin yake. Dama in baka zauna da mutum ba, ba ka san ya halinsa yake ba.
Bai wulaƙanta mu ba, ya anshe mu hannu biyu biyu, ya mana tarba ta arziki, sakamakon da ni ban taɓa ganin shi ba dai ina kallon sa a bidiyo kuma abin yana ban sha'awa sosai da sosai. To kuma sai abin da ya kai mu biki, to sai kuma Allah ya sa muka haɗu da shi nan bayan layin gidan kakanni na. To wallahi ina sha'awa sosai, yana burge ni sosai da sosai.
To a fina-finai yanzu wane kin fara, an fara haska ki a fim ne ko kuwa ba a fara ba?
Eh, gaskiya an haska ni.
Wane fim kika yi?
Wani wanda muke Gwarama. To sai kuma wani ɗan shooting dai haka da muke yi dai haka kamar comedy haka. Na ɗan fito a ciki. Sai gidan hada-hada in Allah ya yarda.
To Allah ya tabbatar. To wanda shawara zaki ba ƴan uwanki mata wanda suke son za su yi harkar fim?
To ni dai ina ƙara janyo hankalin ga waɗanda suke so su shiga Kannywood. In Allah ya ba su ikon shiga, ni dai ina mai ƙara janyo hankali. Akwai wanda za ka ga ana cewa in ka shiga Kannywood kaza kaza kaza, sai ka shiga tukunna za ka tabbatar da abin da ake faɗa haka ne ko ba haka ba ne ba. Da haka gaskiya ni dai ina janyo ra'ayi akan mutane waɗanda suke cewa kaza kaza kaza, sai ka shiga tukunna za ka tabbatar da abin da ake faɗa haka ne ko ba haka ba ne ba. Da haka ni ba abin da zan ce illa Allah Ubangiji ya shige mana gaba da kuma ba mu abin da muke so duniya da lahira.
To mun gode sosai, Allah ƙara girma da ɗaukaka, Allah sa a fara a sa'a. Na sha ma in ce ko kin ga Maryam Yahaya ita ma yarinya ce, kika ce ke ma bari ki zo ki ba da taki, ki ba da taki gudunmawar.
Wallahi a ko ɗaya ina muku fatan alkhairi, Allah ya tsare mu ya kare mu a duk inda muke kuma ba mu abin da muke so duniya da lahira. Ni ce taku Fauziya, kar ku manta.
To mun gode sosai.
Yawa, bye.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin.
Gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Hada-hada, kowa na hada-hada. A gidan hada-hada, kowa na hada-hada. Wancan hada-hada.
To kabo da uwar ɗaki na gashi. Mika musu jawabi.
Da jama'a, salamu alaikum. Duk da yayi murna da zuwan ku, to kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani. Barantana kun sani. Duk wanda ya zo nan zai zuba ajansa daga 5,000 abin da ya sama, haka daman muka yi ka'ida. Saboda haka ni wadda ake kira 'yar auta likita, saboda haka na zuba wa ƙanwata ajan ₦10,000.
A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
A jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Dan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Sunana Safiya Ibrahim Yola, ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
Sunana Yusuf Sakaran Ibro, ku biyo mu a cikin aikin hada-hada, za ku raƙashe, za ku nishaɗantu.
Sunana Rabi'a, ku biyo mu a cikin shirin namu na hada-hada, za ku raƙashe ku rabarbaje.
Sunana Inuwa Magaji, wanda aka fi sani da Blessing. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.